Allah gafarta malam.
Na'am.
Tambayan mu ta farko ta fito daga hannun Usman Halitta. Inda yake tambayan malam, wai shin menene hukuncin mutumin da ya goge kayan shi har kala bakwai? Sai da zai goge na takwas, sai ya tuna bai jona ayon ba.
To, ai wannan karatu ne wanda yake a fili. Eh, sai dai za mu iya yi wa shi wanda ya turo wannan tambayar uzuri, mai ba ɗalibin ilimi ba ne ba. Amma dai ta tabbata malamai sun ce a fara dubawa shin shi wannan wanda ya turo wannan tambaya yana buguwa, yana kwalewa, ko kuma yana shan ganja, ko kuma Rotimas budurwar ta ba. Yawwa, in ta tabbata ko baya shan kowanne daga cikin wannan, to za a mai hukunci ne daidai da na wanda ya ji kari gashi ba tare da tsuma ta a cikin ruwa ba. Na'am.
Allah ya ƙara wa malam lafiya, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Amin, amin.
Tambayan mu ta gaba ta fito daga hannun Fati Sulo. Inda take tambayan malam, wai shin menene hukuncin mutumin da ya shiga TikTok? Sai da ya gama kallon bidiyo tsaf, sai ya tuna bai kunna data shi ba.
To, da farko za mu duba mu ga shin wannan kallon da ya yi slow ko kuma bai yi slow ba. Yawwa, ta iya tabbata ma ita Fati Sulan da ta turo tambaya ita ce ta yawwa, ta yi slow, saboda ita ma in ka dube ta za ga da gaske tana dan slow. Ma'ana plugin ta yana dan raba wuta.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara malam lafiya.
Yawwa. Sannan ina da sako ma ga ita Fati Slow ɗin ai. Eh, yawwa, na duk da dai na san ba haƙ.